نحمده ونستعينه ونستغفره، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. درسنا 23 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 6 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1444, daidai da 27 ga watan 1 miladiya in ta inganta 2023. Idan ba manta ba, jiya mun fara babul azan, babin da yake bayani game da kiran sallah da kuma hukunce-hukunce wanda suke da alaƙa da kiran sallah. Mun karanta hadisi Abdullahi ibn Zaid ibn Abdi Rabbi, wanda malai ce ana Abdullahi ibn Zaid ibn Abdi Rabbihi radiyallahu an, an karɓo daga ɗaya daga cikin sahabbai wanda shine Abdullahi ibn Zaid ibn Abdi Rabbi, annahu qala, Abdullahi yake cewa, wanda wannan Abdullahi din shine wanda yake rawaito muna hadisin kiran sallah. Kuma wannan hadisi na kiran sallah shi kadai ne hadisin da ya tabbata daga gare shi. Dama hadisan da ake ruwaitowa daga gare shi, kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar yake faɗa cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, ba su wuce hadisai shidda zuwa bakwai, amma hadisin kiran sallah shi ne ya inganta. Kala yake cewa tafa bi, ya zagayo a wajena, wa ana na'imun, ina cikin halin kwana, rajulun, wani mutum, wato yayi mawalki na kiran sallah. Wani mutumin ya zo ya ce mishi, faƙala, ya ce mishi, taqulu, za ka rinka cewa a lokacin da kake kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce fadhakara al'adhana, ya ambata mishi kiran sallah, bi tarbi'i takbiri, wanda a farkon kiran sallar za a yi kabbara guda huɗu: Allahu akbar, Allahu akbar, biyu kenan, Allahu akbar, Allahu akbar, guda huɗu kenan. Bi ghairi tarji'in, ba tare da an je an dawo ba. Me tarji'? Shine bayan mutum ya yi kabarbari sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya yi ashhadu anna Muhammadan rasulullah a ƙasa, murya a ƙasa. In yi ashhadu an la ilaha illallah murya a ƙasa, sannan kuma daga baya in ya zo zai maimaita su sai ya ɗaga muryar shi. An fahimta? Irin dai kiran sallar da ake yi a nan wani lokaci idan tsoho ne ke kiran sallah. Wannan shine mai at-tarji', shahadodin guda biyu a yi ƙasa da murya da su, sannan kuma daga baya ɗaga su. An fahimci wannan? Ji nike kamar ba ku fahimta ba. A kamar a nashi, a tashi riwaya, kiran sallah kamar yadda za mu zo mu ji salo biyu ne. Akwai salo na tarji'i, shi wannan ya tabbata ana yin shi a hadisin Abu Mahzura. Amma a riwaya ta Abdullahi ibn Zaid, shi a tashi riwaya babu tarji'i. Kenan kiran sallah iri biyu ne, ko kai mai tarji'i ko kai wanda babu tarji'i. Galibi a yanzu mutane sun yi yin mai wanda babu tarji'i, da ka zo kai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, kai ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Galibi wannan shi aka yi. To galibi wanda suka yi yin tarji'i shine wanda mutanen muke kiran su yanzu 'yan gargajiya ko. To wannan ya tabbata a sunna cewa shi ba ana yi shi. Ya ce wal iqama, ita kuma iqama in za a yin ta furada, ɗaya ɗaya ake yi, wato ashhadu an la ilaha illallah su ɗaya, ashhadu anna Muhammadar rasulullah su ɗaya, illa qad qamatis sala, in banda qad qamatis sala, wato ita so biyu ake yin ta. Qala, ya ce falamma asbahtu ataitu rasulullah alaihi salatu wassalam, ya ce lokacin da sahiya ta yi na zo ja Annabi alaihi salatu wassalam. Fa qala, Annabi ya ce innaha la ru'ya haqqun, ya ce wannan mawalki ne kai, mawalki ne na gaske. Alhadith, har zuwa ƙarshen hadisin. Yace akhrajahu Ahmadu, Abu Dawuda, waɗannan malaman biyu sun rawaito shi, wa sahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Wannan dai bayani ya gabata duka a shiya. Yace wa zada Ahmadu fi akhirih, Imamu Ahmad a riwayar shi da ya rawaito wannan hadisin akwai ƙari a ƙarshe.
Fi qissata qawli Bilal, a cikin riwayar shi akwai kissa da labarin maganar Bilalu na ya rinka cewa fi adhanil fajri, a kiran sallah na asuba zai rinka ce as-salatu khairun minan nau. Wato wannan a kiran sallar asuba kawai ake yin shi, a ce as-salatu khairun minan naumi. Amma sauran kiran sallah duk da ake yi, to wannan ba a gan shi sai dai a asuba. Wal Ibn Khuzaimata, a riwaya ta Ibn Khuzaima, an Anas, daga Anas, annahu qala, ya ce min sunnati, yana daga cikin sunna, idza qala al mu'adhdhinu fil fajr, idan mai kiran sallah yayi kiran sallah asuba, bayan ya ce hayya ala salah, hayya ala falah, qala, sai ya ce as-salatu khairun minan nawm. Wannan yana daga cikin sunna. Sahabi kuma in ya ce mina sunna, me ma'anar shi? Wato sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana nuna sunnar annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Salim dan gida Abdullahi bin Umar yake cewa sahabbai idan sun ce mina sunna, wato suna nufin sunnatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kenan a kiran sallah kalmomin da akwai, akwai kabbara, akwai kalmar shahada guda biyu, da kuma hayya ala salati, da kuma hayya ala falah. Sannan kuma a kiran sallah na asuba akwai as-salatu khairun minan naw. Wa an Abi Mahzura, an karbo daga sahabin annabi alaihi salatu wassalam Abu Mahzura radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam allamahu al-adhana, annabi ya koya mishi kiran sallah alaihi salatu wassalam. Fa zakara fihi tarji'a, a kiran sallar da annabi ya koya mishi akwai tarji'i, shine ai kalmomin shahadar nan guda biyu a ƙasa, sannan kuma a ƙara ɗaga murya da su. Akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ne. Walakin sai dai shi Muslim zakara takbira fi awwalihi marratayn, a cikin kiran sallar shi ya ambaci kabarbari ne so biyu faqat, so biyu kadai. Wato a farkon kiran sallar zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, so biyu kenan, Allahu akbar, Allahu akbar, so biyu, sai kalmar shahada. Amma a riwayar da ta gabata a hadith Abdullahi ibn Zaid, kabarbari so nawa akwai su? So huɗu. To shi Muslim da ya rawaito hadisin ya rawaito yin kabbara ne so biyu kadai, amma ya ce warawahul khamsatu fa dhakaruhu murabba'an. Malaman nan guda huɗu sun rawaito wannan hadisi, malaman nan guda biyar sun rawaito wannan hadisin, amma suka ambaci cewa kabarbarin guda huɗu ne. Shi yasa a cikin ta'liqi za ku ya ce qala Ibn Abdul Bar at-takbiru fi awwal al-adhani arba'u marratin mahfuzun min riwayati thiqat min hadisi Abi Mahdhura wa min hadisi Abdullah ibn Zaid, wa hiya ziyadatun yajibu qabuluha. Wa qala an-Nawawi yaqulu kullu takbiraini bi nafasin wahidin. Ibn Abdul Barr a matsayin shi na gogaggen malami a ilimin hadisi da fiqhu ya ce abin da aka hardace daidai a cikin kiran sallah, kabarbarin nan za a yi guda huɗu ne a farko, kabbara huɗu ake yi a farko. Kaga Ibn Abdulbarr na daidai malamin hadisi ne, na biyu malamin fiqhu ne, na uku dan malikiya ne, amma ya ce abin da riwayoyin suka tabbata shine kabarbari guda huɗu ake yi. Ya ake yin kabarbarin? Shine ce wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce yaqulu kullu takbirataini bi nafasin wahidin, kabbara biyu da shida guda. Wato baka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, su huɗu kenan. A ce za ka yi Allahu akbar, Allahu akbar, shida ɗaya, sannan Allahu akbar, Allahu akbar, shida biyu kenan. Kabarbarin guda huɗu a matsayin karantawa biyu kake musu. In kai biyu kana haɗe biyu ka yi shida, sannan daga baya ka haɗe biyu sai su zamanto guda huɗu. An fahimci wannan? To kun ga idan kuka kalla a nan, Abu Mahzura shi yake riwayar wannan, a baya Abdullahi ibn Zaid. Abu Mahzura ko makiyun fil asl, mutumin Makka ne a asali. Da hasili abin da riwayoyi suke nunawa, annabi alaihi salatu wassalam ya yi shi ne Ko yana rere waƙe ko yana waƙa, sai ya ji shi da murya mai daɗi, sai ya ce zo mu koya maka, ka zo mu koya maka kiran sallah. Saboda me? Ya ji muryar shi tana daɗi, saboda wannan muryar ya aiki da ita a wajen taimaka ma addinin musulunci. To shine sai Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mishi wannan kiran sallah. To wanda kaga wannan abin da yake wannan Abu Mahzura din, kiran sallar shi galibi shine mutanen Makka suka riƙe. Kiran sallar Abu Mahzura shine suke kira da al'azan al-Makki, kiran sallah na mutanen Makka. Shi kuma na Bilalu wanda yake yi, wanda asuli an samo shi daga Abdullahi ibn Zaid ibn Abd Rabbi, shi kuma shine abin da mutanen Madina suke yi. An fahimci wannan kenan? Dukkan su guda biyu, wanda duk mutum ya riƙe ba matsala ba ce. In ga dama kai kiran sallah irin na Abu Mahzura, in ga dama kai irin na Bilalu, dukkan shi ba iskali, ba matsala ba ce, ba matsala ba ce. Kaga Abu Mahzura yana ɗaya da kenan ladanan Annabi. Kaga na ɗaya akwai Bilal radiyallahu anhu, akwai Abu Mahzura, wannan shi ma ladani ne a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Tayyib, akwai wa kuma? Bai ji ba? Abdullahi ibn Ummi Maktum, shi ma yana daga cikin masu kiran sallah na Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai ƙari ko babu? Waye ƙarin? Ha? Sa'ad Al-Qurazi. Me dalilin kiran sallar shi? Amma yawwa, mai kiran sallah ne a Quba. Guda nawa kenan? To sai wa kuma? Abu Mahzura. Su dai ne guda huɗu: Bilal, Abu Mahzura, Sa'ad Al-Qurazi, Abdullahi ibn Ummi Maktum. Waɗannan duk ya tabbata cewa zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ladanai ne sun yi kiran sallah a masallaci Annabi. Ma ladani nawa akwai? Biyu. Abdullahi ibn Ummi Maktum ladani ne, Bilalu kuma ladani ne. Shi yasa a masallaci ana iya yi ladan sama da ɗaya. An fahimci wannan? To amma a zamanin Annabi liman nawa akwai? Ha? A zamanin Annabi liman nawa akwai? Asali shine limamin, shi kadai ne, baya da na'ibi, baya da na'ibi na dadde. Amma ga a lokaci ɗaya kuma ladan nawa akwai? Ha? A masallaci na Madina ladan biyu akwai. Akwai Abdullahi ibn Ummi Maktum, akwai Bilal. To mu yanzu sai muka juye, duk inda kaga masallaci akwai na'ibi, amma ladan guda ne. Haka ne? To kaga kasantuwar a zamanin Annabi ba a ce wane shine na'ibi ba a keɓance, wannan ba zai zama liman hujja ba ka ce kai ba a yi maka na'ibi tunda Annabi baya da na'ibi. Saboda me? Annabi alaihi salatu wassalam yanayin rayuwar shi da yanayin barcin shi da naka ba ɗaya ba ne. Kai yanzu a matsayinka na lima, wata ran kawai wallahi sai kaga rana ke tada ka, sannan ka san da an yi sallah. To kaga yan ce baka da na'ibi, akwai matsala, akwai matsala. Sannan Annabi da kanshi alaihi salatu wassalam, duk da bai ce wani ba ne na'ibi na, akwai lokutan da take kamawa sai ya zamanto wani zai ba da sallah da ba shi ba. Lokacin da baya da lahiya yakan ce muru Ababakrin falyusalli bin nas, ku yi ma Abubakar umarni yayin mutane limanci. Wannan a rashin lahiyar shi da yi na ƙarshe har ma ya rasu, wanda ya bari yake ba mutane sallah shine Abubakar. Sannan ko a lokacin da ba wannan rashin lahiyar ba, in wani abu ya faru, kamar yadda yake a Sunan Abi Dawud, wata rana Annabi ya je sulhu, rigima ta yi rigima har lokacin sallah ya yi, Annabi bai zo ba alaihi salatu wassalam. Sai Abubakar, Bilal ya ce ma Abubakar ka ba da sallah. Haka a cikin balaguro, wata rana ta yi tare da Annabi alaihi salatu wassalam cikin balaguro, sai aka ga ya saki hanya, ya je ya biya buƙatar shi ya dawo. Kahin ya zo an fara sallah. Abdurrahman ibn Auf yake ba da sallah. Daga baya Annabi ya zo ya shiga ya bi shi a matsayin mamu. An fahimci wannan? Me nake so in ce dukkan wannan, da liman da ladan duka mutum guda bai isa. An fahimta? Ana iya cewa ne kai ne limami ratibi na dindindin, in babu kanan wane ba da sallah.
Ka yi balaguro ko baka da lahiya ko ka yi jinkiri ko wani uzuri ya riƙe ka, wane ba da lahiya. Haka ɓangaren ladanai, ya ba da sallah. Haka ɓangaren ladanai, a ce kuna iya ku raba ma, misali a ce wane kai za ka kiran sallan horko, wane na biyu a ranar Juma'a misali, ko da asuba. Da asuba haka Annabi yake musu alaihi salatu wassalam. Abdullahi ibn Ummi Maktum shi ke kiran sallah na biyu, Bilal ya kiran sallah na horko. To nan inda ake kwaɗayin ladanci ho kenan, don mutanen mu galibi yanzu gudun ladanci suke. An ce musu in kana ladan talaka kake zama. Ko ina ka samu wannan shedaniyar magana, Allahu a'lam. Akwai ladanai a duniya nan ƙasashen mu ne, wani lokaci zaka samu malami talaka ko ladani talaka, amma an kai ta kashe waɗansu ƙasashen, ko garin ku akai ma farashi, akwai ladanin da zai iya sayan shi. Ba wai kai ba, garin ku ma a haɗa da kai da dabbobin ku da me duka ai musu farashi zai saye su. Kenan wannan baya da alaka da talauci. Kuma galibi a ƙasashen mu za ku ga ladanci mutane ba su ba shi haƙƙin shi yadda ya dace. Ladanci abu ne wanda bai kamata ka fara shi ba sai ka koyi ilimin shi. Na ɗaya dai ladan sai ka san lokutan yin sallah. Kada zaman to baka san lokacin sallar asuba ba, kawai a ka kai kira lokaci bai yi ba. Ba mamaki ga azumi ne, wani yana so ya buɗe baki, kai baka san lokaci, ka tashi kai kiran sallah, mutane su buɗe baki suna lisahi da kai. Sai ka san lokaci. Sannan kuma sai ka iya furta kalmomin kiran sallah ɗin. Amma mu yanzu ga mutum sai ya je ya gama cin duniyar shi, gwamnati ta gama da shi, ta kai shi garaji ta aji, ya yi retret. To sai ya ce to yanzu da zaman gida a yi ta karatun journal, ƙara in koma kiran sallah. To wannan niyyar taka tana da kyau, ƙoƙari ne a ce ƙarshen rayuwarka ma ka mutu kan alheri, ka faro da harko ka yi ta neman duniya, daga ƙarshe ka ruhe da ladanci, alheri ne. Amma abin tambayar, waye koya ma kiran sallah? Tunda lokacin da ka yi aikin gwamnati, ai sai da kai école, kai primaire, ka zo kai collège, ka zo kai lycée, wani lokaci ka je kai har université, sai da aka koya maka. To haka nan ma an fahimci wannan. To shi yasa wani lokaci sai ka samu a masallaci ana samun matsala. Matasa sun yi karatu suna ganin tsohon nan bai iya ba, su ya kamata su yi. Shi kuma tsohon yana ganin to ku kuma ai yare ne, na yi ku dagewa. Kuma galibi in ka zuba su a ma'auni, za ga tsohon galibi zai kasa su a abu biyu: zai yi su ko dai sanin lokaci, ko ya yi su dagewa. Tun da tsohin nan za ku ga, ku tambayi 'yan shekarun nan 60 zuwa sama, kamin a ce ƙarfe 4 kwana ya sake su. Da tijo ko ba haka ne ba? Da an ce maka dare ya ɗan tahito, shi kenan kwana awa 2 awa 3 ya ishe su. Kai kuma wani lokaci, lokacin da ƙarfe 4n yayi, lokacin ka fara jin vitesse ɗin ya fara shiga da kyau. To sai a waye gari abin da zai iya dagewa ya yi na kullun yau da gobe, sai a waye gari ke kun baka iya. Malai cewa na Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qala, Anas yake cewa umira Bilal. Shi yasa malamai har tattaunawa suna da wai da ladan da liman wanne yi. Malaman da suke cewa limanci ya hi ladanci, hujja guda ce suke riƙewa, cewa Annabi shine liman alaihi salatu wasalam. Sai su ce to Annabi kuma kullum abin da ya yi falala shi Allah ke zaba mishi. Wannan ce kadai hujjarsu. In ba wannan ba, baka da wani nassi da zai cewa ga falalan limanci. Amma na ladanci fa, kaga ya zo a babin falalan ladanci, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa in mutum ya kiran sallah, duk abin da ya ji kiranka sai ya zama maka shaidu gobe kiyama. Duk abin da ya ji sautin kiranka, to sai ya zama maka shaidu gobe ranar tashin kiyama. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya gai cewa ladanai su suka yi kowa tsawon wuya gobe kiyama. Wannan waɗansu malamai suka ce abin da an ma'anar shi shine Allah madaukakin sarki zai ɗaukaka darajar su ta yadda da an gansu za a san su ne. Kuma waɗansu malamai sukan ce a ma'anar tsawon wuyan shine gobe kiyama kowa gwargwadon zunubinka gwargwadon zuwarka. Wani zuwar za ta kame ga ijiyar ƙafa, wani ga gwiwa, wani ga maɗauriyar zariyar wandon shi, wani ta kame ga ƙirji, wani ta kame ga baki. To kaga in wuyan kana da tsawo, ba za a samu ba wala Allah zuwar ta zamanto ma kamar linzami. Waɗannan dukkan su nasoshi ne da suke nuna falalar kiran sallah. Shi yasa waɗansu malamai sukan ce a In dai ta ɓangaren nassoshi ne da suka zo bayanin falala, ladanci ya yi falala. To matsalar inda take, sai ga wai yanzu akwai ɗaliban da in mutum ya ga ya kai malam, to akwai abubuwan da sai ce shi ya yi ƙarhin ya yi su, sai ga kamar shi ya yi ƙarhin ya yi kiran sallah. Haka ne ko ba haka ba? In ka zo ma a sufanci, su in suka narke ta kai inda ma ko ba a haɗa sahu da shehu kuma bai ba da sallah. Sai ka isko tsakiyar sahu nan ne wurin sheikh, nan ba a haɗuwa da shi, nan ba a haɗuwa da shi, bai kiran sallah saboda ya yi ƙarhinta, kuma bai ladanci saboda bai kuma limanci, duk ya yi ƙarhinsu. To alhali annabi har ya rasu yana limanci alaihi salatu wassalam. Sannan ko a yanzu manya-manyan malaman duniya zaka ji akwai wanda suna kiran sallah, akwai wanda aikin su kenan ma kiran sallah ne. Da haka mutum baka girman da zaka ce kai ka huce kai kiran sallah. Ko misali karantar da yara, mutum ya ce shi yanzu ai matakin shi na ilimi ya huce a ce ya zauna yana koya mai yara Qur'ani. To kaga wannan karatun da kai gaskiya bai yi ba, kana buƙatar ka koma makaranta, saboda babu abin da yake karantar da Qur'ani daraja. Annabi ya ce khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi Qur'ani kuma yake karantar da shi. Anas ibn Malik yake cewa umira Bilalun, an yi umarni ga Bilal an yashfa'a al-adhana shaf'an, in yana kiran sallah ya rinka maimaita kalmomin so biyu biyu. In yayi kabbara Allahu akbar Allahu akbar, ya maimaita so biyu, sai su zama guda huɗu kenan. Kalmar shahada ashhadu an la ilaha illallah so biyu, ashhadu anna muhammadar rasulullah so biyu, hayya ala salati so biyu, hayya ala falahi so biyu. Wa yutira al iqama, in ya zo wajen iqama ya yi ta witiri mara ampere guda ɗaya ɗaya kenan. Kalmar shahada guda ɗaya, Allahu akbar Allahu akbar su ɗaya, kalmar shahada su ɗaya, sauran kalmomin duka ɗaya ɗaya. Ya ce illal iqama, in banda iqama, ya'ani qawluhu, abinda ake nuhi da iqama, ayi witirin iqama in banda iqama. Me ake nuhi da wannan? Yace ya'ani qawluhu qad qamatis sala, yana nuhin ita qad qamatis salatu ita ce ba a maimaita su biyu, ita ce ba a maimaita, ita ce ba a yi so ɗaya kai, ita ake maimaita so biyu. Muttafaqun alai, wato Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan wannan, cewa kiran sallah biyu biyu ake yi, iqama ɗaya ɗaya ake yi. Walam yazkur Muslimun alistithna'a, amma shi Muslim a riwayar shi bai kawo togaciyan nan ba, exception ɗin da aka ce illa, a riwayar Muslim babu ta. Wato a riwayar Muslim umira Bilalun an yashfa al'adhana shaf'an wa yutira al-iqama, a nan riwayar shi ta tsaya. Cikon illa al-iqama wannan riwaya ce a Bukhari kenan, sai ya zamanto Muslim a riwayar shi banda wannan istithna'i ne. Amma duk da Muslim bai kawo ta ba, kaga tunda ta zo a Bukhari me abu ce tabbatacciya kenan. Za ka yi iqama ɗaya ɗaya, in ka zo kada kamata sala sai ka yi ta so biyu. Walin Nasa'i, a riwaya ta Nasa'i cewa amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallama Bilalan, annabi alaihi salatu wassalam ya yi umarni ga Bilal, ya yi umarni ga Bilal. Shi wato can da aka ce umira Bilalun, an yi ma Bilalu umarni. Wani zai iya cewa annabi ne alaihi salatu wassalam, wani zai iya cewa ba mamaki a lokacin Abubakar ne, ko ne ce a ba wannan lokacin ba ne. To shine sai malai kawo riwayan nan ta Nasa'i don ta fassara maka wane ne ya yi ma Bilal ɗin umarni. An fahimta? Shine ya ce amarar nabiyyu sallallahu alaihi wasallama Bilalan, annabi ya yi umarni ga Bilal. Wanda dama asali a wajen malaman mustalahul hadith, kamar yadda muka karanta da ku a karatun ikhtisari ulumul hadith, cewa idan sahabi ya ce umirna ko nuhina ko umira da abin da ya kama da wannan, wannan ana nuhin umarni ne na annabi alaihi salatu wassalam. In hani ne, hani ne na annabi alaihi salatu wassalam. Wa an Abi Juhaifa radiyallahu anhu annahu qala, Abu Juhaifa yake cewa ra'aitu Bilalan yu'azzinu, ya ce na ga Bilal yana kiran sallah. Wa atatabba'u fahu, ya ce ina bibiyar bakin Bilal, wato ya sa idon shi yana kallon Bilal. Hahuna wa hahuna, nan da can, can da nan, wato duk inda bakin Bilal yayi yana kallon shi. Wa isbi'ahu fi udhunayhi, ‘yan yatsu biyu na Bilal suna a cikin kunnuwan shi. Rawahu Ahmad, ya rawaito shi, wa Tirmidhi wa sahahahu. Wannan kaga wannan ya nuna cewa na daga cikin ladubba na kiran sallah akan sa ɗan yatsa mai A cikin kunne. Akan sa ɗan yatsa cikin kunne. Malamai sukan ce fa'idar wannan yana daga ciki, wannan yana taimaka ma wajen hiddo sauti. An fahimta? Yanzu idan ka riƙe kunnen ka haka kai kuwa, yadda kake shin ƙarhin hiddo sautin ka ba ɗaya ke da in baka sa hannaye ba. An fahimta? To amma mun ga waɗansu alarammomi kuma wajen tilawa Ƙur'ani suna sa. To ina ka samu wannan shi ko? To kaga in mutum yayi ne kawai don ya samu damar ya ɗaga murya, to ya danganci kuma ɗaga murya da Ƙur'ani ina ne za ka yi shi? Tunda akwai inda an hana ka ɗaga murya in kana karatun Ƙur'ani. Wal Ibn Maja, a riwaya ta Ibn Majah, wa ja'ala isba'aihi fi udhunayhi, ya sanya 'yan yatsun shi guda biyu a cikin kunnuwan shi guda biyu. To idan muka ce unhwanin saka 'yan yatsun shine dan sauti ya hito da kyau. To idan da laspika kake yi a yau, idan da mikro ne, akwai buƙatar ka sa koko babu? Waɗansu malamai cewa suke maksudin saka 'yan yatsun shi ne sauti ya hito. To yanzu in ma baka sa sautin ba kai a cikin mikro, to sauti in ma baka sa hannun ba sautin zai kai. To shi kenan, wakafa Allahul mu'minina alqital, kawai an ɗauke maka. To kaga hawar idan muka ce sautin dai ne maksudin, ko da mikro ne ai ƙarar da zaka in ka sa 'yan yatsun za ta ɗara ƙarar da za ka yi idan baka sa 'yan yatsun ba. Har yanzu maksudin yana nan. An fahimci wannan? Wali Abi Dawuda, a riwaya ta Imam Abu Dawud, lawa unuqahu, Bilal ya karkata wuyan shi, lamma balaga hayya ala salati, lokacin da yake hayya ala sala, yaminan wa shimalan, a dama da hagu, walam yastadir, amma bai juya ba. Wato in ka kawo wajen hayya ala salati da hayya ala falah, kakan juya dama da hagu. To nan shi ma an tattauna yaya ne ake juyawa. Shin in ka ce hayya ala sala, na farko da za ga yi ka gayi dama, na biyu da za ka gayi ka gayi hagu, sai zamanto yaminan wa shimalan, guda ɗaya a yamini, guda ɗaya a shimal. Ko ku a'a, guda ɗayan ce in ka zo gayin ta farko ka kalli yamini ka kalli shimal, ta biyu ɗin ma ka kalli yamini ka kalli shimal. A biyu ɗin wanne ake nufi? Waɗansu suka ce abin da zahirin yake nunawa kowace ɗaya ce in yakan gaye ta yakan dubi yaminan wa shimal, amma walam yastadir, bai juya ba ya baro alƙibla, ko kuma bai juya bayan shi ba. Wa asluhu fi sahihaini, aslin wannan hadisi din yana a cikin Bukhari da Muslim, wato asalin shi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa ana Abi Mahzurata, an karɓo daga Abu Mahzura radiyallahu anhu, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam, a'jabahu sautuhu, muryar Abu Mahzura ta birge annabi alaihi salatu wassalam, fa'allamahu al-adhana, sai annabi ya koya mishi kiran sallah. Rawahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi na daga cikin babban darasin da yake karantar da mu. Na daga cikin ɗabi'un annabi alaihi salatu wassalam, in ya ganka da wata baiwa, to yakan bayyana maka ita kuma ya kwaɗaitar da kai cewa ka shigar da ita cikin alheri. Kusa wani lokaci kana da wata baiwa, amma kai baka san ba baiwa ce. Kusan duk wani ɗan adam in ka bincika akwai wata kyauta da baiwa da Allah yake mishi, ko ka santa ko baka santa ba. To wanda ya hango baiwan nan gare ka, to yana daga cikin ladubban musulunci ka gaya mutum, wane kana da kaza da kaza da kaza wanda masu kyau ne, da haka ka yi ƙoƙari kuma ka ɗora shi kan hanyar da za ta yi mai za ta kai shi ga gaci. Kuma wani lokaci fa akwai abin da kawai zo mutum ne yake, ba wai wani a'a, kawai Allah ne ke sa ka gaye shi. Yanzu bari in baku misali. Al-Imamu Nawawi, wani malami ne ya biyo ya gan shi cikin yara yana wasa, baya nan ga wasa, yara na jan shi, ka zo mu yi wasa, yana kiya, suna tirsasa shi wasa amma baya so. Sai ya ga wannan, shi abin da ya sha mai kai, ana son ya yi wasa, karatu yake so yi.
Baban shi ya zo ya buɗe shago, aka ce ka zauna. Yana cikin shago amma karatu ya sha mai kai. Yana biya sai wani malamin yana biya sai ya gan shi, sai ya bibi Imamun Nawawi har ya gan shi wurin malamin da yake karantar da shi. Ya ce mishi, kai ke karantar da wannan yaron? Ya ce mishi, ya ce wannan yaron ka ba shi kulawa ta musamman. Ya ce ina sa ran in ya samu kulawa zai zama babban malamin da musulmai za su unhwana da shi. Ya ce mishi, amma to kai gaibu ka sani? Ya ce a ba gaibun da na sani, haka dai na hango game da wannan yaron. Magana shi ta tabbata ko ba tabbata ba? Yanzu da kyar ba garin da nake tsammanin zaka je wanda ba za ka samu Arba'una Hadith ba ko kuma Riyadus Salihin na al-Imam Nawawi. To kaga me wannan nasihar da ya hango ce ya gai, wannan nasihar da ya hango ya gai. Haka Imamu Zahabi, wanda inda a yau duniyar nan in ka ce za ka yi ilimin hadisi, ko ka ƙi ko ka so, sai ka haɗa da littafin Zahabi. In ka ce za ka yi magana kan ilimin tarihi, ko ka ƙi ko ka so, sai ka haɗa da Zahabi. Tasowar shi ce ababen da ke birge shi ilimin tarihi da ƙira'at. Wani malami sai ya ga rubutun shi, khatt ɗin shi, écriture ɗin shi ya gani, ya ce ka, ya ce wani rubutunka yana kama da rubutun malaman hadisi. Kawai wannan ne ya gaya mai. Ya ce wannan rubutu na kai yana da kyau kuma yana kama da rubutun malaman hadisi. To wannan ya canza mai tunani kuma malamin hadisi. Da haka karkare na shawara ko magana ko baiwa ko faɗakarwar da za ka yi wani. Misali, za ka iya haɗuwa da yaro wanda za ka gan shi yana da sauƙin harda, amma ba abin da yake harda sai waƙoƙin dandalin soyayya, sai music da sauransu. To kaga irin wannan in ka kwaɗaitar da shi, wani Allah ya maka baiwa, kana da sauƙin harda, ka ba shi shawara ya hardace Qur'ani, sai ga nan da irin wannan ya hardace Qur'ani. To irin wannan ne annabi ya shi Abu Mahzura murya shi na da daɗi, alayhi salatu wasallam, shi to zo mu koya ma kiran sallah. Na'am.
Yace baiwa wancan matsala ta mutane ga yanzu, in Allah ba ka yi ta hasada za su yi ma ba hanyar.
An samu matsala. Kamar cewa yake wai irin waɗannan baiwawaki, wani lokaci Allah ya baka baiwa, mutanenmu ne waɗansu maimakon ma su ƙarfafa ka, to sai a kuma maka hasada. To kaga wannan kuma sai ya zamanto me muna ga halaka kanmu da kanmu. Kamar abin da ko da yaushe nike ji a raina mutane da yawa ba su gane ba har yanzu, babin kaddara ne mutane ba su gane ba. Duk wanda ya fahimci kaddara fahimta ta hakika, to bai kamata ya hasada ba, saboda rabonka daban na mutum daban. In ka yi ta yi mai hasada, ka yi ta yi har ka gaji, abin da Allah ya kaddara mai ba zai canza shi ba saboda kai. Rabonka ba zai je wajen shi ba, nashi ba zai zo wajenka ba. To hasadar me? Kuma shi yasa Bahaushe ke ce ai hasada ga mai rabo. Ta kamar lokacin da kake mutum hasada, wani lokacin ma lokacin Allah ke ƙara ɗaga shi. To in mutuwa za ka yi, sai ka haɗa zuciyar ka mutu, saboda ɓacin rai an busa ƙaho ma kar ka taso. Saboda me za ka taɓata lokacin ka za ka yi mutum hasada? Za ka kowa ko da yanzu ka ɗauka misali a abubuwan da na so ne, kamar yanzu ka ɗauka ɓangaren ilimi, shi yanzu wani shin yake in dai ana sauraron wa'azin shi, to kar a haɗa nashi da na wani, saboda wai kamar in kana sauraron wani, to wai akwai cin karo, ka saurari wani ka saurare shi. Kaga wannan baka fahimci babin kaddara ba har yanzu. Kuma zuciyar mutum Allah ya yi ta da faɗin da za ta iya son mutane dubanni, kuma ba ta haɗa soyayya su da wani. Yanzu yadda kake son Allah ba ɗaya ba ne yadda kake son annabi. Son da kake ma annabi ya sha bamban da wanda kake ma iyayenka. Wanda kake ma iyayenka, mahaifinka da mahaifiyarka, ya sha bamban da na matarka. Na matarka ya sha bamban da na 'ya'yanka. Kowa da matsayin shi. Da haka ba buƙatar wani lokaci sai ga mutum yana da wata baiwa, maimakon a tallafa sai ga ana ƙoƙarin karya shi. A école ne an ga mutum da baiwa, sai ga wani na mai ƙetar bari ya karya shi, a waye gari ya kore shi. Wani lokacin a kasuwanci ne, mutum ya kana ga samun ci gaba, sai ƙoƙarin bari ya karya ka, kar ka kai labari. To wannan duk ɓata lokacin ka kake yi. Duk zakaran da Allah ya nuhe shi da cara, to ba shawuna ba ko ba mazu, duk abin da za a yi sai ya yi kyara. Kana ɓata lokacin ka ne a banza, kuma sai ka huta. Mai hasada za ka kullun yana bakin kai da kan kana kullun cikin damuwa, ba mamaki tension ya buge ka a banza. Kana hasadar mutum yana da ɗan moto, sai ga kawai gobe Allah yana yawo cikin V8. Ka yi a banza ko?
Musulmi dai bai kamata a ce yana da hasada ba. Wa an Jabir bin Samura radiyallahu anhu, an karɓo daga Jabir dan Samura, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Jabir yake cewa sallaitu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na yi sallah tare da Annabi alaihi salatu wassalam al-idaini, salloli na idi guda biyu, idi ta bayan azumi wadda ake kira sallah karama da Hausa, da kuma sallah babba. Ghaira marratin, ba so ɗaya ba, wala marrataini, ba so biyu ba, bi ghairi azanin wala iqama. Annabi yakan yi waɗannan salloli guda biyu, ba a yi musu kiran sallah, ba a yi musu iqama. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Ma'anar wannan shine salloli gida biyu ne, ko dai salloli na nafilfiloli, ko yadda suke salloli ne na farilla. To in ban da sallolin farilla, ba wata sallar da ake yi ma kiran sallah, kuma babu sallar da ake yi ma iqama. In za ka yi nafila ba za ka yi iqama ba, in za ka yi nafila ba za ka yi kiran sallah ba. Ko da irin sallolin da ake shar'anta musu jami'i, kamar sallar ƙarama, sallar idi ƙarama ko sallar idi babba. Amma kaga abin da ake yi na a tara mutane a salatu jami'a, a salatul kusuf, ba kiran sallah ba ne irin wannan, kuma ba iqama ake yi irin wannan. Shi yasa bid'a ce idan an zo sallar idi karama ko babba a ce za a yi kiran sallah ko za a yi iqama. Farko a tarihin musulunci, farko wanda ya fara yin wannan aka ce shine Hisham ibn Abdul Malik. Aka ce Hisham ibn Abdul Malik shine ya fara yin wannan, saboda yana ganin a lokacin mutane suna da gafala, a rinka kiran sallah a faɗakar da su don su taru. Amma wannan ijtihadi nashi malamai ba su karɓe su ba, saboda ya ci karo da sunna. Wa nahwuhu fil muttafaqi alayhi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma wa ghairihi. Kwatankwacin dai irin wannan maganar da aka rawaito daga Jabir dan Samura cewa yayi sallah tare da Annabi alaihi salatu wassalam ta sallar idi guda biyu, ba iqama, babu kiran sallah. To kwatankwacin shi aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas wa ghairihi, da ma waɗansu sahabbai da ba Abdullahi bin Abbas ba. Wato wannan abu ne sananne a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Wa ana Abi Qatada radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Qatada, Allah ya kara mishi yarda, fil hadithi tawil, a cikin wani hadisi mai tsawo, fi naumihim, wanda wannan hadisin yana ba da labarin kwanan da ya ɗauke su anis salati, daga yin sallah. Thumma azzana Bilal, bayan sun tashi daga barcin, sun tashi daga kwana, Bilal ya kiran sallah. Fa sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya sallah kama yasna'u kulla yawmin, kamar yadda yake yi kullum. Rawahu Muslimun, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi asalin shi yana a Muwatta da cikin Sunan na al-Imam Abu Dawud da makamantansu. Annabi ne yana balaguro tare da sabbai alaihi salatu wassalam, suna tahiya cikin dare. Da aka zo ƙarshe-ƙarshen dare, an gaji, ana son a huta, sai aka ce to a tsaya a sauka masauki, a zauna a huta. Shikenan mutane suka ce sun gaji, suna son su yi kwana. Sai ana tsoron idan aka yi barcin kada a rasa sallar asuba. Aka ce to yanzu ya za a yi? To sai aka ce to kai Bilal, kai kada ka yi kwana, ka zauna kai jiran alfijiri, da lokacin sallah yayi sai ka tayar da mutane. Shikenan Bilal ya zo ya shinginu ga raƙumi, yana zaune yana kallon alƙibla, ya ga alfijiri ya bullo. Kawai sai da suka ce zahir rana, duka su Bilal ɗin, su Umar bin Al-Khattab, hatta Annabi alaihi salatu wasalam, kowa ya yi kwana sai da rana ta hito. Can wanda suka fara tashi suka tashi. Umar bin Al-Khattab yana cewa kada a zo su tayar da Annabi ya zamanto wahayi ake mishi, kamar suna shakkun tada shi. Sai Umar ya ce abin da za a yi, kabarbari zan rinka yi, in dai ba barci ba yake zai tashi, in wani abu ne dai in ya ji samatar kabbarori na zai tashi. Umar ya takabbara, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya tashi. Aka ce to kai Bilalu, ya aka yi an ce ka tsaya kai dako alfijirin nan? Ce Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wallahi rayukan mu a hannun Allah suke, in ya ga dama ya ɗauke lokacin da ya ga dama ya saki. Shi ne Annabi yake ba sahabbai labarin abin da ya faru, dan ya ce wannan wani cikin wani kware ne suka sauka, ya ce musu mu bar nan mu ƙara gaba. Ya ce wannan wurin masauki ne wanda akwai shida a ciki. Ya ce yadda uwa take lallashin ɗa, take rarrashin yaro, tana ɗan daddaba shi, tana daddaga shi ya kwana, haka shi ya zo ya ma Bilal, yana ɗan bubbuga shi, ce Bilal kwanta. Haka yi ma Bilal. Kawai sai da aka ji sahiya. To da aka ƙara gaba aka zo nuri, sai Annabi ya ce a sauka, sai aka yi kiran sallah. Shine ya ce An Abi Qatada fil hadith at-tawil fi nawmihim an as-salah. Da aka zo, thumma azzana Bilal, sai annabi ya ce Bilal ya kiran sallah. Sai aka yi kiran sallah. Bayan an yi kiran sallah, mutane suka yi arwalla, suka yi raka'atul fajiri, wanda wannan bai shiga cikin bayanin da muka yi jiya ba, cewa raka'atul fajiri ko da ka makara in ka taso zaka yi ta, ko da da sahe ne baka samu ka tashi ba sai da rana ta bullo, to zaka yi raka'atul fajiri. Sai annabi alaihi salatu wassalam da shi da sahabbai suka yi arwalla, suka yi raka'atul fajr, sannan sai aka yi sallah asuba. Fa sallan nabiyyu, annabi yayi sallar asubar kama kana yasna'u kulla yawmin, yadda yake yi a kullum, ta yadda kayan a kiran sallah, kayan a sallar asuba za a yi kira, za a yi iqama, za ya yi raka'atul fajri, duk sai da yi wannan. Sannan duk da rana ta hito ya yi sallar asubar yadda yake yin ta ta ɓangaren bayyana karatu, wanda wannan ma yana da muhimmanci. Idan ka zo ka rasa sallah ko ka manta da ita ko kwana ya ɗauke ka, in ka zo za ka ramka ta ko za ka yi ta yadda ake yin ta a lokacinta, haka za ka yi ta. Misali, mutum ne ya manta bai yi sallar isha'i ba, sai da sahiya ta waye sai ya tuno. To yadda in a lokacinta ne za ka yi raka'a huɗu, biyu na farko ka bayyana karatu, ka yi fatiha, ka ɗora sura, biyu na ƙarshe ka ɓoye karatu, ka yi fatiha zalla, to haka za ka yi ta. In kuma mutum ya tuno da misali sallar azahar, to in ya zo ramkonta da dare, to zai yi ta yadda yake yin ta a lokacin azahar. Na'am.
Wanda ya shigo ba limam ya sallame, to ya iya duka murya shi?
A cikin kabar in an zo za a sallah, wannan ya daga cikin kurakuran da mutane suke. Za ga wani lokaci an gama sallah, ko dai waɗansu sun zo daga baya za su fara sabuwar sallah, ko a'a mutum ya tashi zai yi ramko, sai ga mutum ya ɗaga murya. Wannan ya saba ma karantarwar annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce wala yajhar ba'dukum ala ba'din fil qira'a, kada sauran ku su ɗaga murya akan saura wajen karatun Qur'ani. Wani lokaci abin tausayin shi ne, wani in ka ji ya ɗaga murya a ƙasa ma sai ka ji kana jin kumiya, yana wata karyayyar fatiha, kai ka ce an yi hatsari da ita ne. Kai karatun ka ba wani kyau gare ba dama, ka fallasa kanka a banza. To ko da ka yi karatun ba a ce wani lokaci za ka ji mutum har da wani tajwidi da ko ka iya ɗin kai muryar ka a ƙasa, saboda kada ka cutar da waɗanda suke yin zikiri bayan sun yi da sallah. Haka wani yadda ka rasa raka'a ɗaya shi ba ya tashi yana ramko, wani ma a lokacin ya fara. Da haka dai wannan baya halatta, tashwishi ne, kuma a cikin shi akwai cutar da musulmai. Mala ya ce walahu an Jabir, Muslim ya rawaito daga Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam atal Muzdalifa, ya zo Muzdalifa, wannan aikin hajji kenan. Fa salla biha al-maghriba wal isha, ya hada sallan magariba da isha'i bi azanin wahidin, da kiran sallah guda ɗaya, wa iqamataini, da iqama biyu. Wannan aikin hajji ne da aka zo Muzdalifa, annabi alaihi salatu wassalam sai ya haɗe magariba da isha'i. To amma sai zamanto kamin a fara sallar magariba an yi kiran sallah, da aka zo za a yi magariba aka yi iqama, aka zo za a yi isha'i ba a yi kiran sallah ba, tunda dama a lokacin magariba ake, kuma magariba an mata kiran sallah. Kenan sai ya zamanto kawai abin da ya rage iqama guda biyu yayi da kiran sallah ɗaya. Walahu an ibn Umara, Muslim ya rawaito daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma cewa annabi alaihi salatu wassalam jama'a bainal maghribi wal isha, annabi ya hada tsakanin magriba da isha'i bi iqamatin wahidatin, da iqama guda ɗaya. To kaga nan iqama guda ɗaya magriba kawai aka yi ma, ko isha'i kadai aka yi ma, ko ana nuhin iqama guda ɗaya wato kowace an mata iqama? Ana buƙatar sharhi ko? To shi yasa Ibn Hajar ya ce wa zada Abu Dawuda li kulli salatin. Abu Dawuda ya ka ƙarin cewa iqaman nan guda ɗaya kowace sallah ce ake nuhi an mata iqama guda ɗaya. Ba wai ana nuhin iqama guda ya bai sallah biyu, a'a, kowace sallah iqama guda ɗaya aka yi mata. Wa fi riwayatin la, a wata riwaya ta Abu Dawuda, lam yunadi fi wahidatin minhuma, ɗaya daga cikin sallolin guda biyu annabi bai musu kira ba, wato ita ce sallah ta biyu, sallar isha'i din ba a yi mata kira ba. Kenan dai wannan abin da yake nunawa, idan mun zo misali a masallaci za mu yi jami'i saboda ruwa ko saboda wata lalura, to sai a yi kiran sallah saboda magariba idan magariba da isha'i ne. In azahar da la'asar ne sai a yi kiran sallah na farko, daga baya sai a yi iƙama biyu, ko wace sallar a yi mata iƙama. In magariba da isha'i ne a yi kira magariba, sannan a tashi a yi iƙama, a yi sallar magariba. In an ida Sannan sai a yi iqama kuma a yi sallah ta isha'i. Haka idan cikin balaguro ne, wannan yana daga cikin sunnonin da musulmai suke sakaci game da su. Idan kuna cikin balaguro kun zo za ku yi jami'in sallah, ko da a bakin daji ne, to sai ku yi kiran sallah. Kaga mutanen mu gaugawa ko shi da Allah miye na kiran sallah, da Allah mutane na cikin balaguro. A'a, sunna ce. An fahimta? Sai wani ya kiran sallah, in an yi da kiran sallah din shikenan sai ku yi sallolinku guda biyu. Annabi alaihi salatu wassalam, Abdullahi bin Mas'ud ne ko ɗaya daga cikin sahabbai yake ce mishi, ina ganin ka kana yawan shiga daji da dabbobinka, makiyayi ne. Annabi ya ce mishi, to in lokacin sallah ka rinka kiran sallah, tare da shi kadai ne. Ya ce babu abin da zai ji kiran sallar ka sai ya zama maka shaidu gobe kiyama. Da haka kai makiyayi ne a daji, in lokacin sallah ko da babu kowa kai kadai ne, sai ka kwale kiran sallanka. Mala'iku da suka ji, ba mamaki akwai aljannu a wurin sun ji, dabbobi sun ji, kaza, duk abin da ya ji ka gobe kiyama zai ba da shaidu a rana kaza, sallah kaza, wane yayi kira. Da haka wannan sunna ce da bai kamata ba mutane su rinka sakaci da ita. To ina ganin sai mu kwana a nan saboda yanayin lokaci. Na'am.